Bismillahirrahmanirrahim. Mijinta ce, babi na 49. Ya ɗan daɗe kafin ya yi waya wai in je. A ɗakin na same sa ran shi a ɓace ƙwarai da alamar ya ji maganganu iri-iri. Amma duk da haka ya kalle ni saboda kwalliyar da na yin ya san tashi ce. Me ke faruwa ne Humaira? Cikin natsuwa na ce mishi kamar me? Ya ce ina nufin me ya haɗa ki da Mama? Na maza na ce babu komai. Mama ta yi maza ta ce baki zagen ba, za ki ce mishi babu komai. Suwaiba ta ce wai ita ga mu. Ado ya yi maza ya katse ta, in kika zage ta a gabana ranki zai ɓaci. Na kalle shi cikin natsuwa na ce mishi, ni babu abin da ya haɗa ni da Mama tunda ba abokiyar magana ta ba ce. Uwata ce, kai ne ka ce in wani abu ya faru tsakanina da Suwaiba in daina gaya maka. In kawo ƙara wurinta za ta tsawatar mata. Ya ce haka ne, na ce to ƙarar na kawo sai Suwaiba ta yi min rashin kunya a gabanta. Na yi mishi bayanin komai har kawo kan abin da ya faru duka. Sai dai na ƙi yarda da cewar ni maganganun da Mama nake yi, na ce da Suwaiba ne. Ado ya shiru na lokaci mai tsawo saboda ran shi ya ɓaci ƙwarai. Don ko ban amsa da Mama nake yi ba ai shi ya ji abin da na faɗa. Sai dai kuma na san zai san ita Mama ita ta fara tsokana ta. Shiru ya yi cikin matsanancin tunani yayin da ni kuma na yi shiru cikin natsuwa ina sauraron abin da zai ce. Sai Mama ta fara yi mishi bayani. Ita Humaira ba ta gane ba ne. Ita so take duk wanda zai zauna a gidan nan sai ya yarda ta mai da shi talo-talo kamar yadda ta mai da wannan yaron. Ado ya ɗaga kai ya kalle ta ya ce wa Ibrahim? Ta yi maza ta ce i. Shi to ita kuma Suwaiba ba za ta yarda da hakan ba, don ita ba sakarya ba ce irin shi. Ba ruwanta ta zo ba don ita ta zo, tunda gidan nan ba nata ba ne ita da 'yan ɗakinsu, da za ta ce sai ita da su ne za su zauna a ciki. Gida ai naka ne amma take bugun ƙirjin nata ne. Ya maza ya katse ta da bugun ƙirjin ba bugun ƙirjin ba ne nata ne kuma tunda Suwaiba ta ce ba wurinta ta zo ba. Ke ma kin faɗa ba wurinta ta zo ba. To ta bar mata gidanta kawai, a zo a zauna a gida a ce ba wurin matar gida aka zo ba, wurina aka zo ni mazaunin gida ne? Humaira ai ba ta adawa da 'yan uwanta Mama, da ke take yi shi ya sa da ta samu damar gaya min magana ta gaya miki, ba kuma zan ƙyale ta kan rashin kunyar da ta yi miki ba. Ai ta zauna da Ibrahim babu abin da bata yi mishi ba. Ta kuma zauna da Kaltume da 'ya'yanta tsawon wata 10 bata ji ko ganin wani abu mara daɗi ba, saboda ba ta da matsala da 'yan uwanta. Don haka Suwaiba suna da gidan uba ta koma can ta zauna. Mama ta ce uhum za ka kore mu dai kawai tunda ka san hakan ne zai fi yi mata daidai. Ai kai ma ka san ba zan zauna inda Suwaiba ba za ta zauna ba. In dai ka ce ta tafi to tare za mu tafi. Ya ce to shi kenan Mama in kun ga hakan ya fi miki sai ki bi ta. Ni dai na san ban ce ke ba amma Suwaiba kam a gabana ta amsa ta ce ba wurin Humaira ta zo ba. To in wurina ne ni ba ni da gida. Zaman nata ya isa haka ta tafi kawai. A ranar Suwaiba ta tafi ina jin Mama tana gaya mata inda za ta. Wai kar ta ce gidanmu, ban san yadda aka yi ba sai kuma ga ta ta gama bin dangi ta gaji ta koma gidan namu. Ta buɗe ɗakin maman ta shiga ta zauna ita kaɗai. Innar tawa kuma ita ce dai mai ɗaukar ɗawainiyar tata. Barin Suwaiba gida sai Ado ya ɗora wa ɗiyarshi ɗawainiyar baiwa Mama magani da safe da yamma. Tunda da rana kam ba ta nan tana makaranta sai ni in je in ba ta. Tunda Ado ya ɗora wa Umama wannan ɗawainiyar ya haɗa ta da aiki. Saboda kullum ta je baiwa Mama magani tunda ba maganin ba ne kawai sai ta motsa mata jiki. To ba ta fitowa sai da kuka tunda ba za ta gama ba sai ta jawo wata sanda da ta sinne a gefen gadon nata ta rabke ta da shi wai ta yi mata mugunta. Kullum ta zo ta gaya min zan ce mata ta koyi haƙuri Umama ai kin san ba ni na sa ki wannan aikin ba ko ta ce min i. Ran nan ina ɗakin Ado da rana saboda ya zo gida weekend na kalli agogo na ce mishi bari in je in baiwa Mama magani lokaci ya yi. Ya ce a'a babu inda za ki yanzu Umama ta je ta bata. Na ce mishi to. Sai ga Umama ta dawo tana kuka da iyakacin ƙarfinta. Sallama biyu ta yi kafin Ado ya bani izinin amsawa da bata umarnin shiga inda muke ɗin. Durƙusawa ta yi a ƙasa tana cewa Baba ka taimake ni ka ce ni da Hindu da Nusaiba ne za mu rinƙa baiwa Mama magani da motsa jiki. Kowa sau ɗaya a wuni tunda su ba ta dukanta amma ni kullum sai ta buge ni. Da sauri ya ce duka Umama? Ta ce i ka gani yanzu ma ta buga min sanda a ɗan yatsa na. Ya maza ya kama hannun nata yana dubawa. Ban san abin da ya tuna ba sai kawai na ga ya yi murmushi.
Ya ce, "Mama kenan, ba kya iya tashi ki yi komai, ba kya iya yi wa kanki komai, amma kin ajiye sanda don dukan waɗanda kike son duka." Ya ɗago ya kalli Umama ya ce, "Umama." Ta yi maza ta ce, "Na'am Baba." Ya ce, "Daga yau na sauke miki nauyin kulawa da Mama da maganinta da motsa jikinta, duk ba naki ba ne, zai zamo na mamanki, bari ke in ɗora miki nauyin kulawa da maman naki. Kin san irin abincin da na canza mata don gyara min jikinta?" Ta yi maza ta ce, "I Baba." Ya ce, "To ki rinƙa shirya mata shi kina ba ta, ita za ta kula min da Mama." Umama ta yi dariya cikin tsananin farin cikin canjin da ta samu ta ce mishi, "Sau 10 zan rinƙa ba ta ko sau 20 Baba?" Ya ce, "A'a Umama, ai rage ƙiba da rage teba nake so ta yi ba ƙarawa ba, don haka sau uku kaɗai za ki ba ta." Ta ce mishi to. Tana murna tana tsalle don daɗi ta sa kai ta fita. Tun daga nan bai wa Mama magani da motsa mata jiki ya dawo kaina. Gaskiya ne, tun da Ado ya tilasta ni janyewa daga cin abinci mai nauyi irin namu na dafawa, na janye daga cin nama mai yawa na koma cin irin ganyayyakin da ake nomawa a gonar Humaira Farm. Na yi matuƙar zabge jikina, tebar da na ijiye ta yi matuƙar sauka, na rasa nauyi mai yawa a tare da ni. Daga kilo 65 zuwa 70 na dawo 47 zuwa 50. Na kuma tsaya a kan motsa jikina safe da yamma don in ƙara gyara jikin nawa ta yadda mai gidan zai samu yadda yake so. Ma sani da motsa jikin Mama na gama na dawo na zo na samu Umama tana zaune tana jiran zuwan nawa. Wai abinci na ta shiryo ta kawo min. Na ce, "To na gode Umama, bari in yi wanka tukunna in fito." Ta ce min to. Har na yi wankan na zo na gama ci tana jira na, "In kawo miki madarar shanu na dafa miki?" Na ce, "Kawo min." Ta je ta kawo min a kofi, ina karɓa na kafa kai na kwankwaɗe. Ta zuba min ido tana kallo na ta yi murmushi ta ce, "Gwaggo ke kam kwankwaɗar madara kike yi?" Na ce, "I Umama, kin san mu komai addininmu ya koya mana yadda za mu yi shi. Don haka madara kwankwaɗa muke yi, ruwa mu sha a hankali, sai zuma kuma mu lasa, kin gane?" Ta yi maza ta ce min i. A wannan lokacin ba Ado ba, dama kullum jikina abin jin daɗin shi ne kowane lokaci kuma cikin tattalin jikin nawa yake, don ya ƙara jiyar da shi daɗin da yake nema. Ni da kaina ina jin daɗin jikin nawa, ya yi min wasai-wasai, ba na tare da wani nauyi, kullum ƙuruciyata ƙara bayyana take. Kwalliyar da na dama nake yi saboda ina ɗaukar kowane iri. A daidai irin wannan yanayin ne da lokacin wani irin lokacin da nake ganin tamkar ban taɓa samun wata dama ta mallakar mijina kamar shi ba. Ado ya dawo daga tafiya zuwa ƙasar Thailand inda ya tafi taron ƙarawa juna ilimi kan noman rani ƙasashe masu tasowa, saboda a wannan lokacin ya shiga ƙungiyoyin manoma daban-daban cikin ƙasa da waje. Kwalliyar mini skirt da wata 'yar shirmammiyar riga na yi mishi, shi ne kuma ya taho min da su. In na tsaya cewa na yi kyau ma na yi shirme. Kallo na Ado yake yi yana ƙarawa, wataƙila ji yake tamkar ya kama ni ya yi ta lashewa tun lokacin yin hakan bai yi ba. Ban fa bai wa Mama maganinta ba. Fuskar shi ta ɗan yamutse alamar ba ta maganin ya soma shiga mishi cikin harkokin rayuwar shi. Bari dai zan nemi wacce za ta rinƙa yi min wannan aikin ina biyan ta don na riga na fara gundura da yadda hakan yake shiga lokutana. Na yi murmushi na ce, "Ai ba wani daɗewa ma ake yi ba, minti 45 ne kawai." Ya kalli agogon hannun shi kafin ya sake kallo na, "Ai ba zan iya jiran ki minti 45 ba, sai in ga kamar awa 45 ɗin kika yiwo. Mu je in raka ki." Na miƙe tsaye da nufin zuwa ɗauko alkyabbata da gyalenta in sanya in rufe kwalliyar tawa tunda na san ba zai yiwu in iya shiga wurin Mama a haka ba. Hannu ya saka ya jawo ni na faɗa jikin shi, "Humaira kina kallon yadda kika zama kuwa a madubi?" "Ko ban kalla ba ai kana gaya min, kuma in dai na yi maka ka gamsu to ai shi kenan ya ishe ni. Kin yi min na gamsu Humaira, kin zama tamkar wata 'yar yarinya mai shekaru 25." Na yi dariya na ce, "10 fa ka rage min kawu." Ya ce, "Um, ba ki 25 ɗin ba, babu mai ganin ki ya ce kin wuce hakan. Don haka bar goman kawai a gefe, in kin ga dama kya ɗora min a kaina tunda ni kam ni ne." Na sa hannu a bakin shi na ce, "Na ce ba ka yi ba kawu. Ganin ka nake tamkar yau ne muka fara komai, in dan wannan tebar taka ne ba ta yi maka komai ba in ban da mutunci da kwarjini da ta ƙara maka." Ado ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Mu je ki ba ta magani mu dawo." Na sanya alkyabbata na rufe kaina da gyalenta muka fita muka nufi ɗakin Mama. Tana ganin mu ta rushe da kuka. Ni kam na san ganin da ta yi mana tare ne ya sa ta kukan. Ga shi kuma na ɗan makara kan lokacin da na saba zuwa ba ta maganin. Amma Ado da bai gane hakan ba rarrashi ya rinƙa yi yana ba ta haƙuri, tare da tambayar ta damuwarta. "Wani abu ke miki ciwo Mama?" Ta yi jagwale ta ƙara mai da kanta ta ƙara zama abin tausayi. Ta girgiza kai, "Mm," wasu hawayen suna ƙara zubowa. "To mene ne? Ki yi magana mana Mama."
Ganin kiɗimewar tashi a kanta ya ƙara ba ta dama ta sake rushewa da wani sabon kukan. Cikin kukan na ji tana cewa wai burinta ne kawai ta gane ba zai cika ba a kan shi har ta mutu. Da sauri Ado ya zaro ido yana kallon ta cikin kiɗima tare da tambayar ta menene burin nata. To ba Ado ba, ko ni da ba wani damuwa ne da lamarinta ba, mu'amala kawai nake yi da ita don ta zame min dole, ɓoyewa kawai nake yi, nake kuma yin yarda wa zuciyata ɗauke ta ita ɗin damuwata ce. Tunda na san damuwarta a kaina ta fi wacce nake da ita a kanta yawa. Kasake na yi ina kallon Mama tare da sauraron abin da zai fito daga bakin nata a matsayin shi ne burin nata. Sai kawai na ji ta kakkaɓe baki ta ce wai in ganka da mata biyu. Kaɗan ya rage in yi suɓutar hannu in buge bakin Mama da abin da nake riƙe da shi na gwajin jininta. Sai na daure kawai cikin zuciyata dai gaya mata na yi ai ke da burinki za ki mutu Mama. Ado kuwa shiru ya yi na wani lokaci mai tsawo. Cikin wani yanayi da ya fi kama da tausayinta ne ya fi komai kama shi. Zuwa can sai na ji ya buɗe baki ya ce mata ki yi haƙuri Mama, in har na samu yadda zan yi to ba zan bar ki har ki mutu da wannan burin ba. Zan cika miki shi nan ba da daɗewa ba, in har muna raye dukkanmu, ki yi haƙuri. Cikin yanayin shagwaɓa ta ce mishi to. Hannu ya sa ya karɓe abubuwan da na zo da su ɗin na amfanin nata. Ya yi mata komai saboda jikina ya riga ya yi min sanyi. Na riga na gane wannan burin na Mama na son ganina da kishiya, in ba wata ƙaddarar ba zai cika a kaina. Don kuwa kalaman da ya yi amfani da su wajen ba ta haƙurin sun sha bamban sosai da waɗanda na saba ji shi yana yi mata a duk lokacin da ta yi mishi magana kan ya ƙara auren. Mafi yawancin lokaci murmushi yake yi ya ce Mama kenan. Ba wai ba na son yin auren ba ne ko kuma na kasa yin shi. Lokacin yin nashi ne kawai bai yi ba, don haka ki yi haƙuri. Ita kuma ta yi ta zuga tana ƙoƙarin tunzura shi kan wai ya kasa ne. Sai ya ce to Mama, in na kasa ma ai ba wani abu ba ne. Dama ƙarawar ba na kowa da kowa ba ne, na wanda ya ga zai iya adalci ne. In ba za ka iya ba sai ka zauna da guda ɗayarka kawai. Ni da in yi biyu in zo ina zaluntar wata ko ana zaluntar ta ina kallo na rasa yadda zan yi, ai gara min in yi ta zamana a haka. Sai ta ja tsaki ta ce ai kuwa da ka ji kunya. To yau ba haka aka yi ba, cewa ya yi in har ya samu yadda yake so nan ba da daɗewa ba zai yi. Sanadin cikar burin nata kenan, ya yi nufin yin shi, kuma mutum ne mai yin aiki da abin da ya faɗa. Tashi mu je Humaira. Kalmar shi da na ji kenan na dawo cikin natsuwata na fahimci ya gama yi mata abin da ya kawo mu ɗin. Sai dai duk da na gane abin da yake shirin yin ban nuna mishi wani canji ba. Iyaka dai bayan ya samu bacci ya ɗauke shi, maimakon ni ma in yi nawa baccin don in samu hutun da ya dace da jikin nawa, tsunduma na yi cikin tunani mai yawa. In saƙa wannan in kwance, in saƙa wancan. Mama za ta yi min sanadin kishiya a daidai lokacin da ni da mijina muka dunƙule muka zama abu guda ɗaya. Ya zama ni na zama shi. Za ta sa shi kawo min wata cikin gidana don ta samu hanyar wargaza min gidan. Ta yi min sanadin fitina, ta yi dalilin da ni ma zan kasa zaman gidan mijina, kamar yadda ita ma nata gidan mijin ya gagare ta. Tunda a yanzu ɗin nan a yanda na jin zuciyata, ai ba zan iya zama da wata kishiya ba. Bai yi min ita tuntuni ba sai yanzu da na gama miƙe ƙafafuwana.
To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.